Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala masu kallo. Sunana Alhassan Abubakar Sadiq kamar yadda kuka sani. Ni nake gabatar muku da shirin Bakon Habib. A yau shirin ya zo mana da babban bako wanda kuka fi sani, wato Malam Ali Hussein, wanda kuka fi sani da Malam Sahabi a cikin shirin Kwana 90. Ku biyo mu cikin shirin domin ganin yadda za ta kaya. Amma kafin nan, don haka ku ɗauko Habib Yogurt ɗinku ku fara sha tun kafin shirin ya kankama. Bakon Habib. To masu kallo, a yanzu haka muna tare da Ali Hussein, wato wanda kuka fi sani da Malam Sahabi na cikin shirin Kwana 90. Malam Sahabi. Sahabi, Sahabi, oh my God.
Ya zaka min haka? Ka san kuma ni bakon Habibu Yogurt ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa ya ce ka girmama bakonka. Bakonka kuma annabinka. Sai ka ƙwace min saboda Allah, saboda annabi.
Ai girmamawa ne yasa na karɓi wannan gobe, don haka kana nema ka haɗiye har da gobe.
A biya balan haɗe ba, na ji sabon al'amari. Eh, da Allah ka damun da ka da.
Wai me yasa Habib Yogurt yake jan hankalin mutane haka sosai?
Lalle kuwa ni ma daga yau madarar Habib Yogurt ita ce zaɓina, domin kuwa madara ce da babu mis a cikinta. Kuma in Allah yadda daga yau, kamar yadda na faɗa maka, da ni da iyalina madarar Habib Yogurt ita ce zaɓin baki ɗaya.
To na ga alama. Yanzu za mu tsinduma cikin shirin namu na Bakon Habib. Kamar yadda kuka sani, za mu yi tambayoyi ga Malam Sahabi. Malam Sahabi, da farko za mu so mu ji ya aka yi ka tsinta kanka a masana'antar Kannywood.
To da fara dai, kamar yadda ka faɗa, sunana Ali Hussein Musa Yarima, wanda aka fi sani da Sahabi Madugu a cikin shirin Kwana 90. Ta yadda aka yi na tsinci kaina a cikin industry, kafin kawo nan, ni haifaffen garin Kano ne. Na taso a cikin unguwar Ƙofar Ɗagundi, inda ba kenan, kuma a nan na fara karatu na firamare, wanda daga nan na tsunduma na tafi, ko in ce aka min transfer kenan, na koma Ungogo Local Government, wanda a nan kakanni na suke da zama currently. So sai da na gama O level gaba ɗaya a can. Bayan na gama, Allah da ikonsa sai na samu na yi IJMB, na taho nan CAS Kano, College of Art and Social Science. So da na taho nan na samu cigaba, ma'ana na samu canji. Canjin kuwa shine da sana'a ina fita sana'ata, ina ɗan samo abin da yake alhamdulillah an ɗan ci in ɗan yan buƙatuna, sai zamana kuma na zo na samu ci gaba. Na ce ci gaba shine yanzu a cikin sana'ar tawa sai dai ni in yi ciniki da kai, ka kirawo ni, sabga ce ka zo da ita, nawa zan baka? In gaya ma abu kaza, sai na zaɓa in ce kaza na is yanda na ga dama, ka gane? Yauwa, sai dai in kai ne ka zo min. To dai ci gaba na samu, tun da da sai dai a ɗauka a bani kawai, ka gane? Amma yanzu idan abu ₦20 ne, zan iya cewa ni 30 za a bani, ka gane? To na samu ci gaba alhamdulillah. Ta na koma ɓangaren English. Wannan shine a taƙaice. A dangane da tambayar ka kuma ta shigowa ta industry, shine akwai ubangidana wanda yake Ali Rabi Ali Dadi. Ali Rabi Ali Dadi shine fara min fim, ya fito da ni a matsayin sabon jarumi, ya min fim mai suna Farar Zuciya. Bayan Farar Zuciya na ɗan yi fina-finai wanda ba su kai guda uku ba zuwa huɗu da ne an aiki da wasu daraktocin. To amma duk da yake ba fina-finai ne wanda ni na ja su ba, duka supporting role ne, shi sa ba a san su ba. Daga nan katsam Allah sai cillo da Kwana 90.
Yanzu idan ce ka faɗa wa masu kallo fim ɗin da ka fi ji da shi, wani fim za ka zaɓa?
Kwana 90.
Me yasa?
Saboda shi ne sila ta sani na a duniya.
Role ɗinka na Kwana 90 ya nuna kai mutum ne mai gaskiya. Shin a gaske hakan kake?
A gaskiya ina kamanta gaskiya daidai bakin gwargwado, kuma ni mutum ne wanda bana son in ga an yi rashin gaskiya. A wato mutane da yawa wani lokacin character fim yana hawan ka a gaske. Da na ce yana hawan ka, ma'ana yana matching irin daman a gaske haka kake, to kuma sai Allah ya sa sai a baka wannan abun, sai ya zama a gasken dama haka kake, abun kuma ya hauka. Dan idan ba zan manta ba, a Kwana 90 kun ga ina fitowa a matsayin ɗan jarida ne mai tsantsenin gaskiya, an kan cin hanci duk na ƙi karɓa. A gaske ta faru.
Tambaya na gaba, Ya za ka alaƙanta yadda kake kafin ka shiga fim da kuma a yanzu bayan ka shiga fim? Faɗa mana alkhairan da fim ya kawo maka guda uku.
Alkhairai guda uku ta silar fim wanda ba zan taɓa manta da su ba. To gaskiya na samu alkhairai da yawa, ba za su lissafu ba gaskiya.
Haka ne. To masu kallo kun ji. Shin kana da aure?
Ban da aure, amma na kusan Allah ya yarda. Kai ma ina gayyatar ka ɗaurin aure na.
To muna nan zuwa tabbas. Habib Yogurt za su zo ɗaurin aurenka.
Na'am. Dama da dukkan al'ummar Habib Yogurt nake gayyata, ai ba kai kaɗai nake nufi ba.
Wani abu ya taɓa faruwa da kai na rashin jin daɗi wanda ba za ka taɓa mantawa da shi ba?
Akwai wata yarinya ta taɓa min sharri. A lokacin, tun daga lokacin na san zafin ƙage, ba kai abu ba a ce ka yi. A nan na san zafinsa. A lokacin mun taho, menene ya faru? Na manta actual abin da ya faru, amma dai ƙage ta min na abin da ba ni na yi ba. Ta ce ni na yi.
Ya alaƙarka da Salma Kwana 90 take? Waɗansu suna raɗe-raɗin ko kun fara soyayya.
Da yawa ana min wannan tambayar, alaƙata da Salma, alaƙata da Salma a Kwana 90. Salma abokiyar sana'ata ce, babu wata alaƙa da take tsakanina da ita tunda muka fara Kwana 90. Amma yanzu ina son ta.
Kana son Salma?
Na ji na fara son ta.
Masu kallo, akwai bayan fage za mu yi magana. Yaruka nawa kake ji?
Yarukan da nake ji, ina jin Hausa, ina jin Turanci, ina jin India, ina jin Chinese, ina koyan Larabci da French yanzu insha Allah. Amma a cikinsu wanda na fi ƙarfi sosai a ciki shine Indiyanci.
To ko za ka ɗan yaba Habib Yogurt da Indiyanci mu ji?
Musa और कई लोग मुझे मक्कल कहते हैं और कई लोग अभी तो कई लोग मुझे सहाबी कहते हैं। ये हबीब योगर्ट बहुत बहुत अच्छी है और बहुत नाइस है। मैं पीना था और इंडीड बहुत अच्छी है ना।
Bari ni ma in ɗanɗana masu kallo. Shukriya bhai, but main Hindi kuch kam nahi hai. To, thank you. Shin sunan Sahabi na cikin shirin Kwana 90 ya ɓatar da sunanka na gaskiya?
Sunan Sahabi a gari kakaf ya ɓatar da sunana. A dangina kawai ya rage. A dangin nawa ma kuma a cikin kaso uku, kaso biyu sun ƙwace Sahabi. Kaso ɗaya ne suke kirana da sunana. Sunana Aliyu, amma a gidanmu da Khalifa ake kirana. So wayanda suke kirana da Khalifa iyaye ne da kuma irin kawunnai wayanda su, amma duk sauransu kuma Sahabi ya ƙwace.
Mafi yawanci masu kallo suna alaƙanta 'yan fim, mawaƙa, irin celebrities dai masu girman kai. Ya kake ganin al'amarin?
Ni ka ce min ina da girman kai ko ban da girman kai, duk bai shafe ni ba. Rayuwata nake yi. Idan ka zo a daidai lokacin da yake ka same ni available, ma'ana lokacin da a mood nake, za mu yi maganar mu normal. Amma in bana mood, ba ta yanda za a yi ka ce wai in maka dariya ko kuma in ƙyalƙyale maka ko in maka responding yanda kake buƙata. Normal ina rayuwata a gaske, ba ni da girman kai ko kaɗan, ba ni da ba kuma na jin sa. Kuma idan daga nan yanzu zan kai a ɗaukaka, zan kai girman Michael Jackson, saboda yana ɗaya daga cikin world most famous. Ba zan ji kaina cewar na kai ba, saboda Allah baya so. Wannan shine a taƙaice.
To masu kallo, Malam Aliyu Hussein wato Sahabi Madugu ya ci nasara amsa mana tambayoyinmu, kuma yanzu haka ya ci kyautar Habib Yogurt. Yanzu za mu bashi ya tafi da shi.
A dama ai Habib Yogurt, ai yanzu ma da nan an dire su, ai kai ba za ma ka tafi da su ba. Ai wayannan nawa ne. Ai shan Habib Yogurt yanzu, ai yanzu muka fara. Kuma jama'a, Ina mai farin cikin sanar da ku cewar ku nemi Habib Yogurt a duk inda kuke, domin Habib Yogurt akwai daɗi, ɗanɗano, kuma ga mai rahusa. Na ce rahusa ba daidai da aljihunka. Duk yanda ka zo, in na kaza kake so, gashi nan daidai da aljihunka. Da haka masoya na, duk inda kuke a duniya, ku kasance da Habib Yogurt. Na gode. Masha Allah. So, wannan Habib Yogurt ne? Masha Allah.
Sai mun sake haɗuwa a cikin wani shiri. A nan muka kawo ƙarshen hiranmu da Malam Ali Hussein, wanda kuka fi sani da Sahabi Madugu, a cikin shirin Kwana 90. Ku biyo mu domin ganin shiri na gaba yadda za ta kaya.